Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan malamai da shehunan da suke cikin waɗannan gidaje masu albarka. To, insha Allahu mun kuma dai sake dawowa. Wato akwai karatu wadda muka ajiye musamman fanni akan jinni da rauhani. To ƴan uwa da dama suna kira akan to wannan fannin fa sai dai mu ɗin. Idan mun aje karatun nan ba a fahimta ba, kusan ba wani zaure ko wani dandali ko wani malami da yake iya irin wannan zurfin bayanin da suka sami jinnu ko rauhani, musamman ma na zobuka da mun sami addu'o'i daga bakunan ƴan uwa masu albarka a kansu. To shi sa muka dawo, kuma muna sa ran insha Allahu za mu taɓa har da ma fanni wanda ya shafi, insha Allahu muna sa ran za mu zo muku fannin, za mu zo muku da fanni na jinnin, kuma za mu zo da fannuka insha Allahu na ajaibu da abubuwan da ya shafi masu dabaru da sauransu insha Allah, da abubuwan da da ba za mu bayar da su ba, to saboda soyayyar mu da ku da soyayyar da take tsakanin mu da ku da Allah, insha Allah za mu fitar da su. To ga wani sirri da muka zo muku da shi mujarrabin insha Allah. Wannan sirri na siddabaru ne na juya fuska mujarrabin insha Allah. Duk wanda yake so ya juya fuskarsa ta koma bayansa kuma yana tsaye a waje guda ɗaya, to insha Allahu kana so wani mutum ya zo gurinka, za mu ba da irin sirrikan da mutum yana ɗakinka za ka dinga kiran zaki yana fitowa, ko za ka dinga kiran kura tana fitowa, ko sirrin da za ka cire kanka ma ka cokal ka ajiye a gefe, ko sirrin da zai zama mutum da ya zo gurinka ka dinga ɓata kana dawowa, kuma duk abin da kake so ka dinga kiran abu daga kun fayakun ana kuma kawo maka wannan abun. Wato alhamdulillahi Allah ya hore sirrika matuƙar horewa. Wasu abin da ya sa ba mu sa su kada mutum ya zama gawurtaccen hatsabibi. Abin da ya sa muka fi shagaltuwa da mujarrabin sirri ba ma sa ajaibu ko su dabaru, kada ya kai mutum zuwa ga yaudarar jama'a ko ƙwace a hannunsu. To amma dai insha Allah waɗannan ɗin za mu bayar domin 'yan uwa da dama ana zuwa gurinsu kuma ba a samun wani abu na ajaibu. Sai kaga babban malami mai addu'a in ya haɗu da wani mutum madamfari sai kaga yana ta karɓar kuɗi, kai kana ta addu'a. To insha Allah duk irin waɗannan hanyoyin za mu sa su don gudun ɓacin rana, domin kowane ilimi yana da matuƙar amfani ga almajiri mai neman ilimi. To shi wannan hatimi kamar yadda kuka gan shi insha Allah ana rubuta shi kafa ɗaya a jikin takarda. Insha Allah za ka samu wutsiyar hawainiya, ka saka ta a cikin wannan hatimin. Bayan ka samu wutsiyar hawainiya ka sa ta a cikin wannan hatimin, sai karje za ka ɗan ɗiga shi kaɗan a cikinsa. Shi wannan na jiyo da fuska ne, ya zama ka juya fuskarka, kana tafiya gaba fuskarka tana kallon baya, ko mutum yana gabanka ka juya baya kuma kuna magana da shi yana kallon ƙeyanka. To insha Allahu sai ka rubuta a fatar zomo insha Allahu. Bayan ka rubuta, ka sa ta a aljihunka. To insha Allahu in dai mafarauci ne a wajen wasa, to duk lokacin da kake so ka juya fuskarka, ko malami ta kalli gabas ko kuma ta kalli yamma ko kuma ta kalli kudu ko kuma ta kalli arewa, to insha Allahu za ka juya ta nan take. Haka kuma waɗanda suke so ya zama duk in kana gabar sawunka yana yamma, ko kuma waɗanda suke so daga lokacin da aka ɗaga bindiga ya zama bindigar ta fashe bata kama ka ba, ko kuma ya zama duk lokacin da kake so ka ɓace nan take, ko kuma ya zama in mutum yana bin ka kawai kana cikin tafiya ka zama zaki, ka zama kura, ka zama wannan dukkaninsu insha Allahu za mu yi magana a kansu, saboda 'yan uwa 'yan banga ko 'yan bijilanti ko sojoji ko ma'abota shiga a daji domin taimako da kawo zaman lafiya a wannan ƙasa tamu masu albarka. To insha Allahu za mu ba da gudunmuwarmu ga ƙasarmu, ga al'ummarmu, ga sarakunanmu, ga dukkanin sauran masoyanmu ta fuskar da insha Allahu zai zama zallar taimako ne. Wasu da ake kira da azzalumai ba za su iya ɗauka su yi amfani da irin wannan damar da take cikinmu na soyayyar da muke ma junanmu ba, insha Allah wajen su yi wani abu.
Dukkanin irin waɗannan sirrikan gaba ɗaya akwai su, da wadda mutum in maƙiya suka biyo ka za ka zama daji ko ruwa ko wata bishiya ka tsaya a gefe. To insha Allahu dukkaninsu waɗannan za mu kawo su domin 'yan uwanmu da suke bibiyar mu. Insha Allahu sai ka je ka jarraba shi ku gani. Wannan sirri insha Allahu mujarrabi ne. Na ga wasu da dama daga cikin uwa suna ba da shi, amma hanyoyin da ba shi ya kamata ba. Kuma za ka iya yin layar ka aika ma wani, kuma akwai na rubutun shi wadda ake, wadda za ka dinga dukan kanka hayaƙi na tashi, ko za ka dinga karkaɗa kanka ga rigar ka wuta na zuba farfar garwashi na wuta. To dai ga su nan hanyoyi ne iri-iri insha Allah. Don neman ƙarin bayani za a iya kira 08130010609. Magana Alarama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rawanai Zaria, ko a kira a 08034312138.